Nan zaki.
Zagayo, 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 zagayo da Allah.
Shiga kawai, shiga kawai.
Shigo, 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 shigo.
Muje. Malam Haugai za ka kai ni.
Mu je malam, ba damuwa, kai dai ta da mashin ɗin. Ta da mashin.
Tada malam. Malam fito a gida gani.
Kai baka san laɓewa muka yi bane wai? Sauri kai mu je.
Ita rayuwar nan ɗan haƙuri ne. Ba wai komai aka yi maka a ce wai kai sai ka rama ba.
Jafati, idan mutum ya maka abu, idan kuma zaka iya rama daidai gwargwado bai fi ƙarfin ka ba, kamata yayi karama.
To, ikon Allah.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko lafiya?
Kwantar da hankalinki a Jafati. Ki nutsu. Ba gunki muka zo ba. Mun zo gun wa'annan karuwa ne.
Kunga, dan Allah, dan girman Allah, ba na son ku kuma yi min wani tashin hankali da kuka yi min a wancan gidan aka koro ne. Ni ban san rigima ba, idan mutum ba zaman lafiya zai kawo shi gidan nan ba ya daina shigowa. Ban san tashin hankali.
Saboda haka yau sai mun yi jina-jina a nan gidan.
Hajja Fati, daina ba su haƙuri. Daidai nake da kowace ƙaramar karuwa a cikin ku.
To.
Kin ga Safina.
Ba kya jin abin da take faɗa ne?
Ki yi haƙuri dan Allah ki saurare ni. Ki yi haƙuri.
Kin ga da Allah dan saurara. Sai mun nuna musu mu manyan 'yan tasha ne. Wallahi dan tasha sai da ya nuna mana ɗaukan kaya.
Wallahi tallahi ƙarya kike. Ko kun isa ku
Ikon Allah. Ke? Bayan Allah ne haka?
Ke? Ni kika mara?
Wancan karan ma haka ta zo da ƙawayenta suka yi min rashin mutunci. Ita ce sanadiyan barin gidana da nake zaune shekara da shekaru a gidan nan ina zaune. Ita ta yi sanadin bari na gidan nan. Wannan karan ma sai gashi sun zo. Nai nai na dakatar da su suka ki. Waccan waccan da ka ganta, ka ganta waccan waccan.
Ke da Allah Jafati, ke kin san abin da ta min ne? Da ki zo kin
Ke kana. Mun sa jin baki cikin yaki a sai dai banza. Ina jin yaki.
Kamar yadda nake gaya maka yallaɓai, wannan karan ma muna zaune kawai muna kitso, sai ga ta ta shigo ita da ƙawayenta suka rufe Samira ƙamshi da duka. Nai nai su bari suka ƙi. Shi yasa na kira ku, kuma dama na karɓi namban ku ne saboda irin wannan in ya taso.
Ba wani abu da ke manta ba ki faɗa ba?
Shikenan, iya dai abin da ya na sani kenan. Ai kuma na ƙarshen kuma ai kun zo kun gani.
Eh, mun gani.
Kun ga abin da ya faru a ƙarshe.
Yanzu Hajiya za mu sallame ki ta gida. Tunda muna tufa a ƙasa da abin da shi za ki ji waya in Allah ya yarda.
Amma kafin na tafi, ranka ya daɗe, sai ka ja masu kunne, kai mun katangan ƙarfe da su, ba ma na katako ba, na ƙarfe za ka yi mun, domin ka shiga tsakanina da su, kar su ƙara taka gidana, tunda na fuskanta su ba alheri ne yake kawo su ba, tsiya ce take kawo su.
Hajiya, wannan karan dole ne mai maganin su, saboda na fuskanci manyan-manyan 'yan iska ne. Kin gane? Ki kwantar da hankali. Shi kar ki samu damuwa.
Ab, yallaɓai, na yi mantuwa fa. Wancan karan da suka zo, suka yi min wannan hayagagan a gidan, suka faffasa min kaya, na yi haƙuri na ɗau asara. Amma wannan karan ba zan yadda ba fa, sai an biya ni.
Shikenan. Shikenan, karki damu.
Ba ki ga mai kafar magana ba. Wallahi duk kika nan wallahi suna kusa ba ki.
Yanzu kin gama ko? Ka rubuta.
Ya.
Na'am.
Nake so da ke ki lissafa duk abubuwan da suka farfasa miki. Ki gaya mana sai sun biya.
Kaga, kayan da suka fasa min a gidana, kaga akwai randan ruwa, akwai randan roba, akwai moɗa guda biyu, akwai abun kwashe shara, akwai abun zuba shara, akwai butoci guda biyu, akwai kwandon wanke-wanke, akwai kwandon wanka, akwai kwandon kife kwanuka, har da fom da idan na yi baƙi masu yara nake suke ɗora 'ya'yansu a kai.
Ki ji yanzu Hajiya, kin gane ko? Ina ko tufa da hannunmu, Allah da abin da shi zamu, kin ji? Ki haƙuri.
Sai na zo fa ne maka godiya ta musamman. Godiya na.
Ai. Me yasa za ku shiga gidan mutane? Musu duka kuma ku fasa musu kayayyaki, eh?
Ofisa, ba ku fa san me baiwa Allah nan ta mana ba.
Zuwa ta yi gidan mahaifiyata ta rufe ni da duka, suka haɗa har da mahaifiyata, yanzu haka sun yi wa mahaifiyata targaɗe.
A to ke kin ji ko? Kin ji abin da ta faɗa?
Eh yallaɓai, haka yake. Ranar ɗaurin aure na suka samu mijina, suka gaya mishi ƙarya da gaskiya, suka munafunci. Kuma da ƙarshe da na bincika na ga eh su ne suka kashe min aure, shi yasa na musu haka.
Ranka ya daɗe. Waɗannan matan da kake gani, abin da na fuskanta, wato duk ɗan iska ne. Waɗannan sai su ɗibi ƙungiya sai su je su doki waɗancan, waɗannan sai su yi ƙungiya sai su je su doki waɗannan. Abin da na fuskance su kenan suna yi gaba ɗayan su, ranka daɗe.
Ke daga zuwa sun munafunci sai ya fasa auren naki?
Ah, yallaɓai, ba gashi an fasa auren yanzu ba? Wannan matan ba gashi an fasa auren yanzu ba, kawai daga soyayya da tsohon mijinta, mijin ma fa ya rasu fa yanzu. Kin saka ni gaba? Babu hali in motsa saboda Allah da Annabi, kin tasa ni gaba saboda bala'inki da masifanki. Wannan wani irin abu ne haka?
Ke yanzu har wani hutu kike so ki? Kina tunanin akwai hutun da ya rage miki? Ai tun da har kika jogana mun bala'i, to matuƙar ina raye kin dinga ganin tashin hankali kenan, ba wani sauran hutun da za.
Na rantse da girman Kur'ani ƙarya kike yi, wallahi tallahi baki isa ba, wallahi wallahi baki isa ba. Baki isa ba ni gaya.
Ki gwada.
Ke! Wallahi kuka mana hayaniya a nan. Yanzu kun da mana za ku mana hayaniya a police station, kun da hukuma. Wallahi yanzu zuwa ku a cikin sirri gaba ɗin ku.
Allah dan Allah dan Allah muka yi haƙuri.
Gidanku.
Bismillah. Salamu alaikum. Wa yake magana? Baka kama da irin mazajen da suke miƙa wa duniya 'ya'yansu da sunan sun sallama su. Ka fi kama da mazaje masu jajircewa wajen ganin sun tankwara 'ya'yansu zuwa abin da suke da buƙata a kansu. Saboda haka ina roƙonka Alhaji, ka yi haƙuri, ka daure, ka tashi mu je a yadda za mu yi.
Sun san ba su da gata suke ta yawo a gari.
Yallaɓai, mu kwa muke da gata. Wallahi da na samu wanda na kira a waya tunan an yi belin mu. Marasa dai gata ba su da shi, ga sunan jere.
Yallaɓai, marasa gata ma suna ikirarin za a zo a yi belin su, ballantana mu da muke da uwa da uba a gari, kaga suna hanya suna tahowa.
Kar ki gaya min magana, kina ji ko? Kar ma ki soma, kar ma ki fara, ki riƙe shi daidai wajen. Na gaya miki.
Ku dakata. Wallahi zan hana belin ku. Mu za ku dama? Muna rashin mutunci ne.
Dan Allah ku rufa mana asiri. Kun san a gida ba a san fa na fita ba fa. Yanzu in kwana ya kama mu a nan gurin, ya kama ni a nan gurin. Wallahi asiri na tonuwa zai.
To fa.
Ashe karuwa gida ce ma ban sani ba.
Ke sai yau kika sani?
Wallahi. Da Allah kusa. An taimaka min da wayanki da Allah ya ɗan kira wata namba ko za ta shiga yanzu.
Okay. Gaskiya ki ƙoƙari ki kira.
Samira,
Na'am ba.
Da kika shiga kwana 2 daga za ki kitso, duba kamar nikin da ya canja.
Kai, babu kin cika damuwa da yawa yanzu ki banni mana in samu in ji in dan watsa ruwa in yi wanka. Kwana 2 fa ban yi wanka ba yau, kina ji sai wari. Sai wari nake ta yi.
Ai jiran ne ba zan iya ba, ki gaya min kawai abin da ya faru.
Kai, gaskiya kakala da kina da damuwa wallahi ba zan ɓoye miki ba. So ki ji abin da ya faru?
So nake in ji.
Ba wani abu ne ya faru, mun je mun yi fada, an kai mu police station, an kulle mu, dare yayi babu mai ciro ni, sai yanzu aka ciro ni shikenan kin ji abin da ya faru.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanzu kika je aka kulle ki kwana 2 aka rasa wanda zai yi belinki. Me amfanin wannan rayuwa da kike yi? Ya kamata ki daina yin faɗace faɗace.
Kai, yanzu babu in ban fita na yi yawo da me zan ciyar da ke babu sai na fita tukunna je na yi yawon nan.
Dama ban hana ki fita ba. Faɗan ne ba na so.
To shikenan na ji da gobe ba zan ƙara faɗa ba. Shikenan hankalinki ya kwanta.
Allah ya miki albarka, Allah ya sake gama da duniya lafiya.
Amin kaka.
Ki daina faɗa, faɗa ba shi da kyau.
Na daina.
Amma lalle fa na wannan ba su da mutunci. Yanzu abin da suka mu kenan Zainab. Ke ni ma baban halinsa ɗaya da babanta. Kin san tun da na dawo daga wajen nan aka sani a cikin gida nake cikin tashin hankali. Wallahi ba na jin daɗin gidan nan kwata-kwata. Tun daga lokacin na daina jin daɗin gidan nan saboda kin san halin babanmu shi ma gabaki ɗaya.
Ke da wa kuke wa? Ban hana ki mu'amala da waɗannan ƙawayen naki ba. Ban hana ki ba?
Wallahi baba fa tambayan su nake yi ko
Rufe mun baki. Mara kunya. Bari in gaya maki. Kin ga daga yau ba za ki ƙara riƙe waya ba. Kuma waɗannan ƙawayen naki kin daina mu'amala da su. Idan kika kuskura na ji ki kina waya ko na ganki da waya sai na ɓata miki. Mara kunya.
Kai. Na shiga uku. Na shiga uku na. Shikenan ni yanzu an sani a prison. An raba ni da yanci na.
Ƙawata, yanzu muna ji muna kallo za mu ƙyale yaran nan su ci bilis kenan?
Batula, ni fa ba fa su suka ɓata min rai ba. Wa'innan kwalawan ne suka ja maka yi 2-0. Ga duka, sannan kuma ga tsinka jaka.
Ai su suka ja mana. Dan da ba su taɓa mu ba, kwala wannan ba su isa su mana abin da suka mana yanzu ba. Ni fa gaskiya, wallahi ba zan yafe ba.
Kin ga, kar ki zo ki wani abu. Kina fa jin fa abin da kwalawan nan suka faɗa ba. Idan muka ƙara zuwa muka musu wani abu, za mu iya jawo kan matsala babba. Kina ji ko?
To me kike nufi?
Batula, ba na yafiya, kuma ba na mantuwa. Ina son ki kwantar da hankalinki ne mu bi abin a cikin ruwan sanyi. Ki cire su yanzu a cikin zuciyanki, mu kama harkokinmu. Kwantar da hankalinki kan Mike suke saka su a cikin ranki.
To yanzu ta ina za mu fara?
Ta inda muka saba mana. Kin ga, ni yanzu kin san me matsalata? Matsalata abu ɗaya ne yanzu Batula. Matsalata shine in fara hawa mota a wannan shekarar. Na gaji, na gaji da wannan gidan, na gaji da shi. So nake in ga komai na zamani a cikin gidan nan Batula. Na gaji da wannan rayuwa.
Gaskiya ne ƙawata, kina da buri da yawa. Amma ki kwantar da hankalinki. Insha Allah burinmu zai cika.
Kai. To, Allah ya sa.
Amin.
Ba ta nan zuwa.
To shiga ki samo min abinci dan ban karya ba na taho.
Hajiya, me za a kawo?
Ki mun farfesun kaza da soyayyen dankalin turawa kuma da soyayyen kwai.
Ai ku Hajiya, ina ji babu kaji gidan nan.
Babu kaji, sun ƙare.
Sai dai a miki da kifi.
To je ki mun na kifin.
Ya za a yi abinci ba zai ƙare ba? An saba ana sacewa ana tura da iyaye shi cikin gida. Ai dole abinci ya ƙare kuwa.
A'a. Hajiya Naja.
Na'am.
Ke ce a gidan namu da sassafiya na? Bismillahirrahmanirrahim.
Kwarai, ni ce wallahi. Kin san idan aka ce maka mutum ya isa da gida, a duk lokacin da ya ga dama zai iya zuwa.
Gaskiya kam, na kwana.
Lafiya ƙalau.
Ya yaran ba fito mana da ko guda ɗaya ba?
Suna tafis ba su taso ba. Da Allah ina yayan nawa?
Yana ɗaki bacci yake, kin san weekend bai tashi sai kamar ƙarfe 1 haka.
To da Allah shiga ki taso shi, ina so in yi magana da shi.
Ai doka ce Alhaji ya kafa a gidan nan. In dai yana bacci ranar weekend ba a tashin shi sai ƙarfe 1.
Iye. Hey. Ba na son iskanci daga darar banza. Ki tashi ki shiga ki je ki ce mishi ya fito mi magana da shi.
Naja'atu kenan. Kin dai san a girma na girme ki. Kuma yayanki nake aure. Dan haka baki isa ki bani umarni in bi ba. Wannan ita ce ka'idar yayanki kuma kin riga kin sani.
To, masu miji manya. To wani dare ne je mage bai gani ba? Duk wani sirrinki da wani iskancinki wallahi a tafin hannun mu yake. Don haka ina ƙara gaya miki ki shiga ki je ki taso min shi zan yi magana da shi. Ko kuma in shiga ni da kaina in je in fito da shi tunda babu inda aka min get a cikin gidan nan.
Da hakan kika yi ma da yafi sauƙi. Amma ni kam je in taso shi? Lala.
Banza sakarya, ‘yar talakawa.
Subhanallahi, me nake ji haka? Hajiya, me ke faruwa?
Shikenan dan ina auren yayansu? Na zama shara bola, duk wanda ya ɗebo tashi hankalin shi sai ya juye a kaina.
To ai dan baki da mutuncin ne ake ƙara fige miki shi.
Ki haƙuri Hajiya.
Ke kuma asuwa tsohuwar munafuka, wato an saba baki kuncen zani kina ɗaura ko?
Ni kike gaya haka Hajiya?
An gaya miki.
Kai, Hayaniyar me nake ji haka da sassafe a cikin gidan?
Na ce an gaya miki.
Lallai abin ya girma.
Wai yaya matan nan daga na zo na ce ta taso min kai zan yi magana da kai shine ta fara tana ta gaggaya min magana wai dokar ka ce a gidan nan, wai ka ce wai ba za a tashe ka ba eh.
To sai me idan ta gaya miki? Magana ce ta in za ki jira ki zauna ki jira, in ba za ki jira ba kuma ki tafiya ki waye kaki, ba dokar gidanta ba ce? Eh?